Mai gida ya rinka shafa turare idan Allah ya wadata shi, ko ba tsada yake da shi ba, da naira 20 sai a dan zuba maka dan kaɗan a kwalba, kaɗan murza ka canja kala. An dai samu canji ko ba a samu canji ba? Ba abu ne da zai gagara ba idan ka sa kanka. Ana so ka zama mai tsafta da kwalliya a cikin gida. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Na'am. Sai ta tara.
Na'am.
Aka ce to ke kuma ya mai gida yake? Ta ce a ni taimakon da Allah ya mun babban mutum na aura.
Na'am.
Ta ce zauji ɗawilun najat. Ta ce mijina maratayin takobinsa yana da tsayi. Idan mutum maratayin takobinsa na da tsayi, alama ne na cewa dogo ne mai zati. Saboda haka mijinta jarumi ne. Ta ce rafi'ul imad, ginshikin da ya tallabe soransa yana da tsayi. Idan soro ya yi tsayi to ga ka'ida zai yi faɗi. Idan soro ya yi faɗi alama ne na jama'a da yawa suna taruwa aure. Kenan mutum ne ta aura mai daraja wanda kullum yana cikin jama'a. Ta ce kasirun ramad, mai yawan toka a gida. Idan an samu toka da yawa alama ne na an ƙona itace da yawa. Idan an ƙona itace da yawa alama ne na an dafa abinci da yawa. In an dafa abinci da yawa alama ne na an tallafa wa baƙi. Abinda take nunawa ta yi aure a gidan girma inda baƙi suke zuwa ana wadata su da abinci.
Na'am.
Ta ce qaribul baiti minan nad. Ta ce gidansa yana kusa da ɗakin taro. Abinda take nufi mutum ne babba mai daraja, kullum shugaba a cikin al'ummarsa, wanda mata suna so su auri mutumin da yake da daraja yake da kima a cikin al'umma. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai ta goma aka ce to ke kuma ya mijinki yake? Ta ce zauji Abu Malik. Ta ce mijina shine Abu Malik. Ta ce wa ma Abu Malik? Kai kun san wa ake cewa Abu Malik? Ta ce wani kasurgumin mai arziki ne na aura, lahu ibilun kasiratul mabariki, yana da raƙuma da yawa. Filin da raƙuman suke gurfana idan za su kwanta mai yawa ne saboda yawan adadin raƙuman da yake da su.
Na'am.
Qalilatul masarihi, idan za a kai su kiwo, ta ce ba a tafiya da su kiwo da nisa, kusa ake aje su. Saboda me? Ko za a yi bako a kamo raƙumi a yanka masa, saboda gidan girma na aure inda aka san darajar bako.
Na'am.
Ta ce iza sami ina sautal mizhari aiqanna annahunna hawaliku. Daga sanda raƙuman gidanmu suka ji ƙaran mizhar, mizhar wani abu ne da ake kaɗawa in an yi bako. Ta ce to raƙuman da kansu sun tabbatar za a yanka ɗaya a cikinsu, saboda mai gidan mai girmama baƙi ne, mai darajanta baƙi, mai karrama baƙi. Wannan siffa ce mai kyau a samu mutum yana girmama baƙi, yana darajanta baƙi, ba dan wanda ko tuwo yake ci da an ce assalamu alaikum ya tura tuwonsa ƙarƙashin gado, ci kai kaɗai sha kai kaɗai, to kowa ci shi kaɗai shi kaɗai zai mutu, in ji malam Bahaushe. Sai aka ce ta 11, ke ya mijinki yake? Ta ce zauji Abu Zar'in. Ta ce mijina shine Abu Zar. Ta ce wa ma Abu Zar? Kai kun san wa ake cewa Abu Zar'i? Ta ce Abu Zar'i khairun min zalika. Duk washin da kuka yi wa mazajen ku waɗanda suka waza mazaje, ta ce to wallahi Abu Zar'i ya wuce nan. Abu Zar'i ya yi me?
Ya wuce.
Ta ce ya wuce nan. Ta ce kai kun san wane ne Abu Zar'i? Ta ce anasa min huliyun uzunayya. Ta ce shi ne wanda ya ƙawata kunnuwa na da kayan munduwa na zinari waɗanda na sa su a kunne suna motsi. Mace burinta a duniya ta sa ɗan kunnen gwal, ta sa sarƙar gwal, ta sa munduwa ta gwal. Ta ce to mijina shine ya mun ado da gwalagwalai ga sunan suna motsi a kunnuwana. Anasa min huliyun uzunayya. Wato miji ne mai ƙoƙarin yi wa matansa sutura. Ana so namiji in Allah ya buɗa maka ya zama matarka kana iya wadata ta da sutura, domin Qur'ani ya ce wa alal mauludi lahu.
Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf.
Why?
La tukallafu nafsun illa wus'aha.
La tudar.
La tudar walidatun biwaladiha. Wala mauludun lahu biwaladihi. Wa 'alal warisi mislu dhalik.
Muje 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 muje.
Fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima.
Wa in aradtum.
Wa in aradtum an tastardi'u awladakum fala junaha alaykum idha sallamtum ma ataytum bil بالمعروف.
Yayi dan birni a Qur'ani.
فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Aluna basir. Allah ya ce wa alal mauludi lahu. Allah ya ce an ɗora wa almauludu lahu. Almauludu lahu ga aikin da aka ɗora mashi. Wane ne almauludu lahu? Shine wanda bai iya ɗaukan ciki ya haihu sai dai a haihu mashi. Da mace da miji wa ke iya ɗaukan ciki ya haihu?
Mace.
Waye bai iya ɗaukan ciki ya haihu sai dai a haihu mashi?
Namiji.
Namiji. To kenan wane ne almauludu lahu?
Namiji.
Namiji ne almauludu lahu. Wato Allah yana tunatar da kai akwai sauƙi da ya sama maka. Da Allah ya ga dama kai za a ɗirka wa ciki ka haihu. Niki niki. Wai yanzu kuna jin mutum na da cikin wata tara illa dan ne zai iya toshe kunne kwala kiran sallah da ƙarfi? Yanzu limaman nan masu zuwa mana masallaci da kudu ba shafi 5, in yana da cikin wata 8 ba dole ya takaita ta ba. Ita aka ɗora wannan nauyi, wannan wahala. Allah ce to kai da ba ɗora maka wannan wahala ba, kai ga abin da Allah ya ɗora maka. Rizquhunna, ciyar da matar da 'ya'yanta, wa kiswatuhunna, da tufatantar da matar da 'ya'yanta bil ma'rufi, gwargwadon abin da na baka inji Allah. Allah ya ce ban ɗora ma abin da ba za ka iya ba, gwargwadon halin da kake da shi. Shi yasa ta ce anasa min huliyin uznayya.
No.
Wanda ya saya wa matarsa ɗan kunnen gwal da sarƙar gwal da warwaran gwal zai gagara saya wa matarsa zani?
No.
Shi yasa sai ta yi amfani da kayan warwaro wanda ba mai sayan su sai wanda dama zani ya saya. Ta ce wa mala'a min shahamin adodayya. Ta ce kalli da matsuna yadda ya cika su da kitse. Wato mai ƙoƙarin cefane ne, ta yi bulbul. Mata suna son miji mai ƙoƙarin cefane. In za a shigo cikin gida ta gan shi da wasu manyan-manyan ledodi an ciko su niki-niki ana shiga da su a cikin gida. Ga kilo na hanta, ga kilo na koda, ga zabi a yanke, ga kafafunsa, ga ga ga. Irin wannan mijin ya sake ta, in ka auro ta sai ka sha mamaki. In ka sayo mata naman 200 sai ta kulle maka shi a rigarka. Ta ce wannan cefanen na tsiya ban saba da shi ba, wa zan ba wa zan hana. Na faɗa muku duk mai ƙoƙarin yalwata wa iyalansa sai Allah ya yalwata masa.
Ƙwarai.
Ta ce kai bari in taƙaice muku magana, wa bahajani fa bahijat ilayya nafsi, ya ƙawata ni har sai da ni kaina na kalli kaina na gane wallahi na yi. Akwai lokacin da mai gida zai gyara mata ta sha girki, ga zani mai kyau, ga super wax, ga super holland, ga tulis, ga aura, ga super exclusive, ga swiss lace, ga galila, ga ga ga. Ita da kanta in ta sha dress ta kalli madubi sai ta ba kanta maki da kanta. Shine fa bahijat ilayya nafsi. Matar wa ke wannan magana?
11.
Matar Abu Zar'i.
Na'am.
Mai gida in kana da halin wannan kawo, in baka da hali kawo abin da ya samu, ke kuma ki ji tsoron Allah ki karɓa ki gode. Akwai wacce in gidan haya ake, aboki ya zama mijinta mai hali ne, an kawo shinkafa Caroline da cefane mai kauri, ke ko mijinki hannu baka hannu ƙwarya, ya ɗan yi fafutuka, ya ɗan sayo ɗan tattasansa, ya ɗan kawo kullin wake, ya ce a haɗa a ambaci sunan Allah. Wancan ya sayo atamfa mai tsada, shi ya sayo ta 1,300. Kawai sai ki rinka kumbura baki, wato sai mu da muka yi wa mata rakiya a duniya a ce irin wannan, yanzu ga wance super wax aka sayo mata, ni kuma ka kawo man Nigerian wax, to ni ma wa na gaza? To ba ki gaza kowa ba, yatsun hannunki ba tsayin su daidai ba ne. Da yana da hali sai ya saya maki irin wannan, bai da hali abin da ya kawo maki ke kuma dole ki ji tsoron Allah, ki karɓa hannu biyu ki gode, ki sa masa albarka, ki addu'a Allah ya ƙara buɗa mashi.
Na'am.
In baki wannan ba wallahi in kiyama ta tsaya idan ba hango ki a jahannama ba, kar a yi saurin cewa ba nan a jira hayaki ya lafa, sai a hango ki. Ta ce kai ba na Abu Zar'i ya tsaya ba, Abu Zar'i mutum ne mai taimakawa surukansa. Ta ce wajalar da ni fi ahali gunaimatin bishikin. Ta ce sanda ya auro ni ya same ni iyayena muna rakube a gefen gari da wasu 'yan tumakinmu muna kiwo, amma da ya auro ni tunda yana da arziki sai ya taimaka wa iyayena.
Faja'alani min ahli atidin wa da'isin wa munaqqin. Sai gashi yau an wayi gari a gidanmu raƙuma muke da su, a je a fatauci a lauto musu da kaya suna takawa da ƙyar. Min ahli atidin kenan, daga tahiyar raƙumi idan an masa lodi. Wada'isin, ya taimaka wa iyayena ta fuskar noma. Yau duk sanda ka zo gidanmu za ka ga ana casa, ana sussuka. Wa munaƙin, ana ainihin wato bakace, ana raba tsakanin wato kono da ƙwayoyin hatsi a cikin gidanmu. Aikin da ake kenan saboda ya tallaba wa iyayena. Ta ce kai ba nan mai gida Abu Zar'i zai baka sha'awa ba. Ta ce fa inda hu aqulu fala uqabba. Ta ce a gabansa ne nake magana ba a munana ni. Ta ce in kana fira da shi akwai daɗi, akwai mijin da ya iya sauraron labari. Fa inda hu aqulu fala uqabba. Akwai mutanen da ko taɗi ba su iya ba, akwai a maza akwai a mata. Akwai matar da bata iya taɗi da mai gida ba, da sun fara taɗi kan a gama sai ta bashi haushi. Sai ya zo da 'yan labaran sai yana so ya ɗebe mata kewa, yana faɗa mata abin da aka yi a kasuwar ƙauye. Ta ce dakata, ni ban gane ba. Ka ce wallahi tallahi. Kaga dole ba za ta ce to me kike nufi, ƙarya zan miki, daga nan fira ta rikici. To haka akwai namijin da bai iya sauraron labari ba in matarsa na taɗi. Ta ce a mutum ne da ke da daɗin taɗi da tattaunawa, ba zai munana maka ba in kana magana, babu ruwan shi da abin da kake faɗa yana da muhimmanci ko bai da muhimmanci, zai saurare ka da girmamawa da mutuntawa, ya ba abin da kake faɗan respect, ya ɗauki abin da kake faɗa yana da girma, yadda za ka ji ƙarfin gwiwa ka ji an girmama ka. Shine fa inda hu aqulu fala uqabba. Ta ce a nan ne wa ashrabu fa ataqamma. Ta ce gidana akwai kayan sha, akwai juice iri-iri, saboda mai gida Allah ya buɗa masa shi kuma ya yalwata mana. Ta ce wa arqudu fa atasabba. Ta ce a nan ne zan sha bacci na har asuba ban da matsala, saboda mai gida ya tanada mun masu min hidima, ya tanada mun, alhamdulillah, ya tanada mun masu hidima a cikin gida, ya tanada masu hidima A cikin gida.
A cikin gida.
Ban da buƙatar yin aikace-aikace, zan kwanta in samu bacci da hutawa. Idan kana da halin da zaka ɗauka wa iyalanka masu aiki, ka ɗauka musu. Idan baka da hali, ita kuma dole ta zage dantse ta yi aikin gida, ta yi shara, ta yi wanke-wanke, ta yi wanki, ta yi girki. Idan mijinki bai da hali, ki tsaya ki yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Fatima radiyallahu anha tana yin wannan a gidan mijinta. Ke da ita wa yafi daraja?
Gaskiya.
Zubair ibn Awwam yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Matarsa har hidimar dokinsa take yi, ba ma hidimarsa ba. Amma idan kana da hali, ka ɗauka wa matanka masu girki da masu shara da masu wanke-wanke, wannan abu ne mai kyau, musulunci yana buƙatar haka. Wannan mata ta yaba mijinta ko bata yaba mijinta ba?
Ta yaba.
Bayan ta yaba mijin, ta yaba mahaifiyar mijin, ta yaba ɗansa, ta yaba ƴarsa, ta yaba mai musu hidima. Ta ce to a kwana a tashi. Ran nan kuma sai Abu Zar ya sake ni. Ya ga wata mata tana da 'ya'ya guda biyu tana shayar da su, sai ya yi sha'awar auren mace mai 'ya'ya mai yara, sai sake ni ya auro ta. Ta ce bayan shi na auri wani mutum mai daraja, za a gan shi kan doki, ga ya jarumi, ga makami hannunsa, duk abin da ake yi wa mai mata a gida ba abin da bai yi mun ba, amma da yake ba shi nake so ba, Abu Zar'i nake so, duk abin da ya mun a wajena bai kai kwanan miyar gidan Abu Zar'i daraja ba a zuciyata.
Allahu akbar.
Da Annabi ya gama ba Aisha wannan dogon labari, sai ya ce ya ke Aisha, ni a wajenki kamar Abu Zar'i ne a wajen Ummu Zar'i. Ya ce sai dai Abu Zar'i ya saki matarsa, ni kan Allah ya sauka in sake ki, ba zan sake ki ba. Annabi yana faɗin wannan magana, Aisha ta kalle shi ta ce haba ya Rasulallah, ana magana ka wane ne kuma Abu Zar'i? Bal anta khairul li min Abi Zar'in li Ummi Zar'in ya Rasulallah.
Allahu akbar.
Da Allah waye da waye ake tadi? Duk wannan dogon hadisin waye da waye ake tadi?
Mata da miji.
Annabi ne yake taɗi da wa? Da matar shi. Kai baka da lokacin fira da matarka, kawai da ka shigo gungurungum a cikin gida. Wani ko kwanciya zai da matarsa bai iya wasa da ita ba. A an ce kai wasa da ita domin ka motsa sha'awarta, lokacin ne ka kwanta da ita za ta ji daɗin kwanciyar. To wani tana bacci ma zai dirko mata sai ka ce shahu. Kawai tana kwance zai zo ya bubbugi kafarta, ya ce ta asibi, ta asibi, ta buɗe ido firgigi, ta ce menene? Ya ce tuɓe. Sakatare ka tsaya ƙiƙam. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai yi mutanen kafe?
وإذا
Zai kara musu da shi.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitamuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس
Fasil mutanafisun. Wannan gari na Kafe, Allah ka kara masa albarka.
Amin.
Allah ka zauna da garin lafiya. Uban ƙasa, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, ya sa wa ƙasarka albarka, ya haɗa maka al'ummarka. Ciyaman na Illela, muna fata Allah madaukin sarki ya ƙara maka imani da adalci, ya zauna maka da jama'a lafiya, ya ƙara ɗaukaka ka kamar da ka damu da addinin musulunci. Da wayannan kalmomi muke takaitawa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum Allah shiga ta mala. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, don Allah a dakata, a dakata. Akwai abin da shugabanni suka ce malam ya haskaka a kai. Allah shiga fata malam, ana so ka yi bayani akan muhimmanci ko kuma hukuncin zuwan mata wurin wa'azin addinin musulunci da kuma makaranta don biɗar ilimi. Akwai wani hujja ga haka a musulunci?
Allah rama zo ba su aya. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Na'am.
وقودها الناس والحجارة.
Yawa.
عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah madaukin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka yi imani, qu anfusakum, ku kare kawunan ku, wa ahlikum, da iyalanku, nara, daga wuta. Ya za ka tsare iyalinka daga shiga wuta? Dole sai an karantar da ita addini.
Na'am.
Ka'ida, idan kana da ilimin da za ka karantar da ita, karantar da ita. In baka da ilimi, samo malami ko malama ya maka karantar da ita.
Na'am.
In baka iya wannan ba, tura ta makaranta cikin ɗalibai yan uwanta ta nemi ilimi.
Na'am.
Idan wannan ya gagara, ko ba izinin ka, dole ta nemi ilimi. Neman ilimi wajibi ne a wajen mace. To ina ka samo hujja wani ya tara mata ya karantar da su?
Haka.
Hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, je karanta Riyadu Salihina. Mata sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullah, kai annabin maza ne kawai ko har da mata? Annabi ya ce maza da mata. Suka ce, ya Rasulullah, maza ke ɗebe iliminka, mu ma ka sa mana wuri da rana da za ka karantar da mu. Annabi ya ce, ku taru a wuri kaza, rana kaza, zan rinka zuwa ina karantar da ku.
Na'am.
Kenan wa ya fara kafa makarantar mata, yan izala ko annabi? Ba ku an samu ba.
Annabi.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To tana yiwa kai ta'awili ka ce, to ai shi annabi in ya je cikin matan mutane ya karantar da su ba laifi ba ne. To ai ku yan izala ba annabawa ba ne, ina kuka samu hujja? Annabi in zai je karantar da mata ba shi kadai yake zuwa ba, yakan je da Bilal ibn Abi Rabahin, shi kuma ba annabi ba ne. In annabi ya wa'azi akan sadaka, Bilal shine mai karbowa. Annabi ya yi wannan domin ya nuna mana wajen karantarwa wanda ba annabi ma yana iya zuwa. Annabi ya warware matsalar. Saboda haka karantar da mata wajibi ne, ku ci gaba da ilmantar da su. Mata su ci gaba da karatu. A baya ba sa karatu. Abinda za ku ji tausayi, za ka iya samun mutum ya ce matarsa ba za ta je makaranta ba, wani ƙato ya karantar da ita. Amma in ba ta da lafiya zai kai ta asibiti, wani ƙato daga shi sai ita, shi a koro shi waje a kulle ƙofa, ya sa matar ta tube tsirara, ya lagu da ko ina a jikinta, watakila ma ƙaton arne ne, amma shi a wajensa ba matsala ba ne, tunda dai ba addini za a koya mata ba. Amma idan za a koya mata addini a nan kai ba ma asibiti ba, wani zai hana matarsa zuwa makaranta amma tana zuwa wankin ango. Da ita za a ɗebo amarya za a kai, ana tafiya ana tada ƙura, ba hijabi ba lullubi wadatacce, akan titi sai ka ce tumaki, a zagi uwan miji, a zagi uban miji, ana tauri ya ci tauri, tauri kiki uwan miji da tauri, tauri kiki uban miji. Shehu Dan Fodiyo yana daga abin da aka zarge shi, dan me idan yana wa'azi mata suna zuwa. Akwai babarbaran da ya taso tun daga Borno ya zo hannan Sokoto domin i da sako ga Shehu Dan Fodiyo cewa yana haɗa maza da mata a majalisinsa. Ya ce ba gaskiya kuka faɗa ba. Ya ce wa Abdullahi Gwandu, anta aula bi ijabatihi, kai ka bashi ansa. Abdullahi Gwandu ya bashi ansa, ya ce farko magana ba gaskiya ba ce, ba mu haɗa mata da maza a wajen wa'azi.
Mukan tara su duka a musu wa'azi, amma inda maza suke daban, inda mata suke daban. Haka muke a wajen wa'azi mu ko ba haka muke yi ba? Shehu Abdullahi Gwandu ya ce yadda muke kenan. Ya ce kai kaddara ma hargitsa su muka yi wuri ɗaya, da a hargitsa maza da mata a karantar da su addini, da a bar matan da jahilci, wanne ne ya fi hatsari? Ya ce in haɗa maza da mata haramun ne, to barin ta da jahilci, jahilci yana iya kai ta zuwa ga kafirci, ya fi hatsari, dole a karantar da ita a yi mata wa'azi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatu. A don Allah jama'a su saurara da abin da zai biyo ba. Wannan ƙasar da malam ya karatu nan take yanzu ga Annur nan za a same shi ga masu buƙata.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda rahoto ko labari ya zo mana cewa mutanen Kafe da kuma Gada Local Government sun yi shirin cewa za a yi wa mata karatu gobe, amma gaskiya ba mu zo da wannan shirin ba. Don haka muna ba mutane haƙuri, don Allah a yi haƙuri har wata rana in Allah ya ƙaddari a zo a yi haka, za a yi haka, amma yanzu nan ba a zo da wannan shirin ba. Don haka don Allah a yi haƙuri. Kuma wa'azin da malam ya yi yau ya shafi duk wata matsala wadda ta shafi zamantakewar mata da maza wanda ya shafi aure. Da fatar Allah ya ba da haƙuri, Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Na'am, gobe insha Allahu muna garin Gwadabawa tare da Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe. A sai a ɗaura ɗamara wanda ke da zarafi mu haɗu a garin Gwadabawa gobe insha Allahu. Jibi kuma Sheikh yana a garin Dirin Daji a jihar Kebbi. Allah ya saka mu malam da alkhairi. A bayan wannan kuma an buƙaci gayyato shugaban malamai na Gada Local Government ya zo ya yi jawabin kammalawa da ya muna fatan alkhairi ga wannan haɗuwa. Shugaban malamai na Gada Local Government Hussaini Kafe, takwarana kenan, Malam Hussaini Kafe.
Dala salamu alaikum, ana neman Tanimu Makeri yana kusa, ga wani na neman bari a neman shi.
A dole a yi haƙuri, akwai tsaraba kasusuwa da masu sai da kasa suka zo da shi. Akwai wa'azin ƙasa da aka je Mina, wa'azin ƙasa a birnin Sokoto, samina a Sokoto da dai sauransu. A ga masu sai da kasa a yi tsaraba da sauran wasu kasusuwa da ke magana zamantakewa aure. Husaini Alibawa insha Allah, takwarana kenan.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da nuna muna an yi wannan wa'azi lafiya, an kare lafiya. Muna godiya ga shahararren malamin mu da 'yan majalisar sa yadda sun ka zo nan, Allah ya kuma da kowa gidansa lafiya. Ubangiji Allah ya sama wannan ta albarka, Allah ya kare muna mallan ga kowane irin sharri masu sharri. Don albarkacin bismillahir rahmanir rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Allahumma asna aqibata hi umurina kulliha wa ajirna min khizyi wa azabil akhirah. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza
Ina zaka tinkara? A lokacin ne Allah zai yi wa mutanen duniya magana da za ta gigita kowa. Ya ce ya ma'asharal jinni wal insi.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا.
Za su iya gudu?
لا تنفذون إلا بسلطان.
Tambaye su alarama.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نوتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya, a farfajiyar wannan masallaci na sunna, a kuma cikin wannan gari na Gwadabawa Local Government a kuma wannan jiha ta Sokoto. Kamar yadda nake faɗa a jiya lokacin da muka kai ziyara fada mai martaba sarkin Gobir na Gwadabawa, wanda yana ɗaya daga cikin jikokin mujaddadi Shehu Ɗan Fodiyo, nake cewa a rayuwata na sha ratsa Gwadabawa in wuce, amma na shigo cikin garin Gwadabawa da sunan wa'azi, wannan shine karo na farko. Jiya an yi wa'azi wanda ɗimbin maza da mata sun halarta, amma duk da haka sai aka ga akwai buƙata a keɓance wannan safiya domin gabatar da wa'azi ga mata. Ina addu'a abin da za mu karanta Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a ciki.
Amin.
Wato idan kana karanta Alƙur'ani mai girma za ka samu natsuwa, za ka samu kwanciyar hankali, za ka samu kalmomi waɗanda za su sanyaya maka zuciya, kuma zai sa ka yi wa rayuwa kyakkyawar fahimta. Domin idan baka karanta Alƙur'ani mai girma, rayuwar duniya ma ba zai yi ka fahimce ta ba. Domin wanda bai san addini ba, baya karanta Ƙur'ani, bai san Allah ba, to shi a wajensa Allah yana son ka shine ya baka kuɗi ko ya baka ɗaukaka ko ya baka mulki. Shi a wajensa wannan shine alama ta Allah yana son ka. Shi yasa zaka ji ɗan siyasa in yana jawabi saboda ya zama ciyaman na local government ko ya zama gwamna, sai ka ji na cewa to yan adawa dole su yi haƙuri tunda mu Allah ya zaɓa.
Na'am.
Wato shi gani yake da Allah ya bashi wannan matsayi kamar ma Allah ya zaɓe shi ne.
Na'am.
Abin da bai sani ba shine Allah yana iya baka matsayi ko ɗaukaka ta duniya ba don komai ba ne sai saboda ya jarraba ka. Ya za ka gane wannan? Idan kana karanta Alƙur'ani mai girma, sai Allah maɗaukin sarki yake cewa fa'ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu.
فأما الإنسان إذا ما ابتليه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Allah maɗaukin sarki ya ce fa'ammal insan, amma shi mutum, idza mabtalahu rabbuhu, idan ubangijinsa ya jarraba shi. Ubangijinsa ya masa me?
Jarraba shi.
Ya jarraba shi.
Na'am.
Fa akramahu, ya girmama shi, ya bashi wata matsaya ta duniya, aka bashi sarauta ko aka bashi mulki. Wa na'amahu, Allah ya bashi ni'ima ta duniya, abin da Bahaushe yake cewa daudar duniya, aka bashi kuɗi. Fa yaqulu, sai ka je na cewa rabbi akraman, Ubangiji na ya girmama ni. Shi dan adam a fahimtarsa, idan Allah ya bashi mulki ko ya bashi kuɗi, to alama ne na Allah ya girmama shi, ya zama babba. Alhali shi Ubangiji ya bashi wannan ne sanadiyyar ya jarraba shi. Wannan ne dalilin da yasa za ka ga mace idan ta aure mai arziki ko mai dukiya, ko kuma ta aure wanda yake da mulki, sai ka ga a cikin mata 'yan uwanta tana ɗaga allon kafaɗa, tana ganin ita ma fa wata mata ce ta musamman. Me dalilinta? Kowane zani tana iya ɗaurawa sai dai a gani a wajenta. Duk shekara sai ta canja gwal da take sawa a kunnenta. Za ta sa irin takalmin da take buƙata, tana kwana a gidan da take so, tana cin abincin da take so. Ita a fahimtar ta ɗaukaka ta ƙare a nan, ko da an bi Allah ko da ba a bi Allah ba. Idan ba a yi sa'a ba, iyayenta ma sai ka samu wannan shine fahimtar su. Shi yasa zaka ga mai kuɗi zai yi wa matarsa dukan tsiya har ya karya mata hannu.
Na'am.
Amma idan ta koma gida, iyayen sai su ce ai tsautsai ne, ai ba da gangan aka yi ba. A tattara ta, a jinyar ta, kuma a zazzage ta, a mata faɗa, a ce ita ce ba ta ji, kuma a sake mai da ita gidan. Menene dalili? Tana auren mai kuɗi, a watan Ramadan zai kawo musu buhunan shinkafa da katan na magi da buhun siga da abin da za a yi cefane.
Na'am.
A bisa wannan suna ganin rayuwarta ma ta shiga halin kakanika yi su ba matsala ne a wajensu ba. Saboda me?
Saboda kawai mijin yana tallafa musu. Saboda su iya abin da suka ɗauka rayuwa ta duniya da girma a duniya, wato shine ka samu wata matsaya, ba ya zama kana da wata alaƙa mai kyau da Allah Maɗaukakin Sarki ba. Ya ku bayin Allah, wannan ba shine alamar girma da ɗaukaka a duniya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya taɓa ganin wani mutum yana tafiya, tafiya ta ƙasaita, ya hau abun hawa mai tsada, ya sa riga mai kyau, yana ƙyalli, yana walƙiya kamar an masa polish. Da ya zo yana wucewa, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai ya ce, me za ku ce akan wannan? Sai suka ce, ya Rasulallah, haza hariyun in khataba an yunka wa in istashfa'a an yushaffa.
Na'am.
Suka ce, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'annan su ne manyan gari. Ka gan shi nan, duk yarinyar da ya nema a garin nan za a bashi. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka.
Sannan duk rigimar da ake yi, idan ya sa baki ya ba da haƙuri, dole maganar ta mutu, saboda babba ne cikin manyan mutanen gari. Haza hariyun in khataba an yunka wa in istashfa'a an yushaffa. Wannan da kake ganin sa, ya Rasulullah, duk matar da ya nema a garin nan za a iya ɗauka a bashi, kuma duk sanda ya nemi ceto a nan cikin garin za a bashi ceton da ya nema.
Na'am.
Wannan magana da sahabbai suka faɗa gaskiya ce. Irin wannan mutumin hatta yanzu a cikin al'umma haka ne. Domin za ka ga yarinya tana karatu a makarantar islamiyya, malaminta na islamiyya yana son ya aure ta, ga ƙur'ani, ga fiƙihu, ga maƙararar tauhid, amma da wani mai ɗan kuɗi a hannunsa ya shigo, za a ba malamin islamiyya?
Na'am.
Sai a ce wai me ya ci balle ya bata, bakin da Allah ya tsaga, wai ba za a ɗaura akuya ta dawo tana gurgurar danga daga baya ba. Sai a samu wani karin magana irin na wulakanci sai a dangana masa. Menene laifinsa? Laifinsa shine babu kuɗi a hannunsa. Kaga an samu wani sakarai saboda yana da kuɗi, ka kalle shi, ka kalli yarinya, ko kama ba su yi ba, amma sai a ɗauka a kai mashi. Wai saboda me? Idan an tashi auren zai akwati mai taya dozin ɗaya. Idan aka tashi auren zai biya wa uwarta umra, zai kai babanta Makka. Idan aka tashi auren zai ba da sadaki mai kauri, zai rushe gidan na danga ya gina musu gida na bulok. Wannan kawai shine iya inda tunanin ya tsaya. Ƙarshe in ba sa'a ba sai ka ji wata tsohuwa tana yi wa yarinyar kirari, wai yarinyar tana da ƙashin arziki, wai tun tana ƙarama masu a matsayin su na tsofi suka fahimci haka. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Suka ce, ya Rasulallah, wannan duk mas'alar da ya sa baki a ciki za a saurare shi. Ku lura, ana iya samun rigima tsakanin mutane, malamai su ja aya su ja hadisi, amma rigima ta gagara mutuwa. Yana faruwa ko baya faruwa?
Yana
Wani mai kuɗi ya zo ya ce ya kashe maganar, ko maganar ta mutu kenan har abada. Na taɓa gaya muku wani ɗan uwa rigima ta haɗa su da wani maluma, aka zauna a masallaci, babu aya da ba a ja ba, babu hadisin da ba a ja ba domin a sulhunta su, amma abin ya gagara. Ɗaya matashin ya fandare ya ce ai kabarinsu daban-daban, ko a lahira baya so Allah ya haɗa su. An ja aya, an ja hadisi. Ana cikin wannan hali akwai ɗan majalisar su da ke Abuja, ashe ya zo wuken gida. To ya zo yana neman ɗaya daga cikin malaman, sai aka ce suna masallaci. Da ya zo masallaci aka ce matsalar addini ake tattaunawa, ka shigo mana. Sai ya shigo cikin masallaci ya zauna, ya ga wannan matashi an ja aya an ja hadisi ya ƙi yadda. Sai wannan ɗan majalisa ya ce, kai ba kai ne wane ba? Ya ce ni ne ranka ya daɗe. Ya ce ɗan gidan wane? Ya ce eh. Ya ce ina ganin ka yaro mai hankali, ashe taurin kan tsiya ne da kai haka? Maluma su ja aya su ja hadisi ka ce baka yadda ba. To ko ka yadda ko baka yadda ba, wannan magana na kashe ta kuma ta mutu har abada. In Allah ya kai mu an jima da yamma ka zo ka same ni a gida. Da ya shiru sai ya ce billahi lazi honorable, ba dan ka sa baki ba yau da an yi bala'i. Na'am, amma yanzu da honorable ya sa baki magana ta mutu ko bata mutu ba? Allah ya sa baki bai yadda ba, annabi ya sa baki bai yadda ba, amma honorable ya sa baki yanzu ya miƙa wuya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai shiru bai ce musu komai ba. Can sai ga wani talaka ya zo zai wuce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, me za ku ce akan wannan? Suka ce ya Rasulullah, faqirun min fuqara'il Madina. Wannan talaka ne daga cikin talakawan Madina. Ya Rasulullah, wannan duk yarinya da ya nema a garin nan ba za a bashi ba, kuma in ya nemi ceto ba za a bashi ceton ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga wannan talakan da kuke gani? Suka ce eh. Manzon Allah ya ce to ya fi matsayi a wajen Allah fiye da a cika duniya da irin wancan manya-manyan banzan da wofi waɗanda ba su da amfani ga addini. Wannan darasin da yake karantar da ke Ba sai mijinki yana da kuɗi zaki masa ladabi ba, ba sai mijinki yana da dukiya zaki mashi biyayya ba. A abin da ake buƙata ki kalli alaƙarsa da Allah. Matukar Allah ya baki miji na ƙwarai wanda yake ciyar da ke da halal, bai baki haram ki ci. Allah ya baki miji na ƙwarai, ba mazinaci ba, wanda zai je ya ɗauko bala'i daga waje ya zo ya sa miki a cikin gida, mai ƙoƙarin sallar jam'i, mai karatun Ƙur'ani, wanda ya riƙe addini, kullum yana cikin hanyoyi na addini. To ki gode wa Allah, Allah ya girmama ki, ya darajanta ki, ya baki babban matsayi. Ki masa biyayya, ki masa ladabi, cikin gajeren lokaci zaki samu aljanna arha arha wajen Allah madaukin sarki. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce wa amma iza mabtalahu.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه.
Me zai ce?
فيقول ربي أهانن.
Allah madaukin sarki ya ce wa amma iza mabtalahu. Amma shi dan adam ga ɗabi'arsa, idan Ubangiji ya jarraba shi, faqadara alaihi rizqahu, Allah ya kuntata masa arzikinsa, aka bar shi cikin talauci, to in ba sa aka yi ba sai ya kama fushi da Allah. Fa yaqulu, sai ka jina cewa rabbi ahanan, Ubangiji na ya wulaƙanta ni. Sai ya rinka jin haushin Allah wai saboda Allah bai bashi dukiya ba. Wannan shi ake cewa min nari ilan nari, daga wuta zuwa wuta. Duk wannan wahalar da yake sha a duniya mai sauƙi ne, bala'i sai ya je gaban Allah ranar tashin alkiyama.
Allahu akbar.
A idan Allah ya baka addini, ka gode wa Allah. Idan Allah ya baka musulunci, ka gode wa Allah. Idan Allah ya azurta ka da fahimtar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gode wa Allah.
Sallallahu
Ya ke yar uwa Ahlus sunna, da Allah ya yi ki Ahlus sunna, ya yi ki a gida na sunna, kina zuwa makaranta ana koya miki addini, ƴaƴanki kina ba su tarbiyya, da an kira sallah ki tura su masallaci, mijinki kin aure Ahlus sunna, kina zuwa makaranta kina koyan addini, idan za a yi wa'azi mai gida zai baki dama ki je ki ji kalmomin Allah, ki gode wa Allah maɗaukin sarki. Ba ƙaramin ni'ima ce Allah maɗaukin sarki ya miki ba. Yanzu akwai wacce ba inda za ta ci tuntuɓe da ƙalar lahu, ba inda za ta ci tuntuɓe da ƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wacce mijin ya ɗauke ta kayan kwalliya ne, buƙatarsa kawai idan ya yi baƙi abokansa suka zo, ta sha ado, ta sha kwalliya, ta fito tsirara tsirara, ya yi talla da ita, abokansa su ganta su gane ya auro kyakkyawa zankaɗaziya ta zuwa fati. Shi buƙatarsa kawai kenan. Musamman irin 'yan boko mun nan da ba su gane addini ba. Wai ka zo da baƙi cikin gida, wai matarsa ya sa ta yi kwalliya, ba hijabi ba lullubi, wai ta zo ita take zuba musu abinci a dining table, a tebur ɗin cin abinci. Rigarta nan an fafare, rabin mamanta duka a waje, wai tana zubawa, tana dukawa, tana zubawa. Shi kuma mijin ba ita yake kallo ba, abokan yake kallo, wai ga sun kura mata ido ko ba su kura mata ido ba. Wai in sun kura mata ido sai ya rinka jin daɗi a ransa, wai lalle ya auro kyakkyawa. Sun kura mata ido sai ka ce mayu suna kalle mata wuya, shi kuma yana girgiza kai yana billahi lazi na gama da su gaba ɗaya. Na'am, ka gama da su, kai kuma shaidan ya gama da kai, sai an haɗu a jahannama. Na'am. Idan Allah ya baka sunna, ya baka addini, ka gode wa Allah.
Na'am.
Ba yana nuna Allah baya son ka ba ne, ba yana nuna Allah baya ƙaunar ka ba ne. Da Allah ya mijinki talaka, ba baya son shi ba ne, ba baya kaunarsa ba ne. Akwai hikima ta Allah madaukin sarki a ciki. Aisha radiyallahu anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jinjirin wata yakan kama ya mutu, wani jinjirin watan ya ƙara kamawa ya mutu, wani jinjirin watan ya ƙara kamawa. Ta ce watanni guda biyu a cikin jirajiran wata guda uku ba a ɗora tukunya ba a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata biyu a jere ba a taɓa ɗora tukunya tuwo a gidan annabi ba. Wata biyu. Da Allah taron kuna akwai wacce aka taɓa yin wata biyu ba a ɗora sanwa a gidanta ba? Da ku da matan annabi wa fi daraja? Wa ya fi matsayi? Wa ya fi sa'ar miji? To dan me kike jin haushin mai gida saboda bai iya siya miki super wax? Dan me kike jin haushin mai gida kina ga ke baki sa'ar miji ba saboda bai iya siya miki super Holland? Ita wacce ta daura Holland din da ta daura sai me?
Shikenan.
Idan ta mutu, kun taba ganin wacce aka yi wa likafani da Holland? Wacce ta mutu da me ake kai ta makabarta?
Fari ne.
Ba da farin malti ba?
Fari.
Yarin da ya fi kowanne arha. Dan me sanda za a kai ta makabarta ba a lulluɓa mata Swiss an kai ta da shi ba? Aka samu farin kyalle aka nade ta a ciki. Aka je aka tona rami. Kun taba gani yadda ake tona kabari kuwa? Wallahi da kun ga yadda ake tona kabari da wannan duniyar da bata rinjaye ku ba. Rami ake yi mai dan faɗi, musamman mu nan da ƙasar mu bata da ƙwari. A tsakiyar wannan ramin sai a tsaga a yi dan wani matsatsen rami yadda ba a iya kwantar da mutum a rigingine, sai ta kafaɗa za a iya saka mutum a ciki.
Kuma sai an auna tsawonka da igiya kamin a auna ramin da za a saka, domin ana so ya maka cip cip, kar a samu inda za ka iya motsawa ko ka juya. Sannan a ɗauko ka a zura a ciki, a kawo fasassar tukunya a ɗaɗɗora a kai, a kawo wato ainihin ganye a tattoshe ƙofofin, a kwaɓa ƙasa ko ina a tattoshe, a mai da ƙasa a kai, a mayar a binne. Mijinki da ke ƙaunarki in ya ga an bar wata ƙofa da zaki samu iska mai kyau ta shiga ciki, sai ya ce ga ƙofa nan an bari, a yi sauri a toshe. Haka za a toshe ki rif, a baro ki cikin daji, a dawo a ci gaba da harkar duniya. Idan ke matarsa ce, watakila da yana nuna miki soyayya, yanzu kin mutu, idan ba addini ya sani ba, yayin ki ya riga ya kare. Idan ya sabuwar amarya, in suna fira suna daɗi, daɗin angunci yayi daɗi, sai ya ce mata, amarya, kin san wani abu kuwa? Ta ce a'a. Ya ce wannan uwar gidan da ta mutu, na gode wa Allah da Allah ya raba ni da ita, yanzu na san na yi aure a rayuwata.
Inna lillahi.
Kina kabari ya manta da ki, ya gama da ki. Can kabari daga ke sewa.
Allah ya aikin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukin sarki ya ce wa amma iza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Sai Allah ya ce mai gaba larama?
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Allah madaukin sarki ya ce kalla a'aha, bal ba haka lamarin yake ba. Mutanen duniya, daga abin da ke jefa ku cikin halaka shine la tukrimuna al-yatim, ba kwa girmama maraya. Ba kwa me? Ba kwa girmama maraya. Ku kalli yadda marayu ke rayuwa. A bar maraya ba abinci, ba riga, ba mai iya ɗaukar nauyin karatunsa, in ba sa ba sai dai lalace a haka. Babban bala'i a cikin al'umma. A ba ma samun nasara a rayuwa sai idan mun yadda za mu iya tallafawa maraya. Bana muna tafsiri a Adamawa, akwai wata mata da ta yi abin da ya burge ne ya bani sha'awa. Mun kaddamar da gidauniya ta marayu domin tallafawa marayu a cikin watan Ramadan.
Na'am.
Kun san me ya faru? Wata baiwar Allah ta sai gwal ɗinta naira 180,000 da wani abu, ta sai gwal ɗin. Gwal na sawa a wuya. Da ta zo wajen wa'azi, ta ji an yi wa'azi, an yi wa'azi, sai ta ɗauko gwal ɗin da receipt ɗin da ta sai gwal ɗin da shi, ta sa biro ta soke sunanta da adres ɗinta, ba ta so kowa ya san ita wace ce, Allah kaɗai take so ya santa. Ta aiko da receipt ɗin da gwal ɗin, ta ce ta bayar fi sabilillahi, a saida a sayi yadi da turamin zannuwa a ɗinka wa marayu fi sabilillahi. Da aka kawo, muka ba da sanarwa, muka ce ga abin da wata baiwar Allah ta yi, Allah ya saka mata da alkhairi. Nan take akwai wani bawan Allah a wurin, sai ya ce shi yana so ya sayi gwal ɗin. Aka ce nawa ka saya? Ya ce na saya kamar yadda ta siyo. Aka ce an sayar maka. Ya ƙirga kuɗin ya biya. Sai ya ce gwal ɗin kuma a kira matar da ta kawo gwal ɗin sadaka, ya ba ta gwal ɗin kyauta.
Allah.
Ta samu lada kuma gwal ɗinta ya yi mai ya sake dawowa.
Yankin malami. Ta samu la'ada.
Sai muka ba da sanarwa, muka ce matan nan da ta ba da sadakar gwal, wani bawan Allah ya saya ya biya, ya ce ya ba ta kyautar gwal ɗin. Saboda haka muna so mu santa domin a maida mata gwal ɗin a hannunta, ta rubuta sunanta ta bayar ta hanyar 'yan agaji. Kun san wani abun ban mamaki? Sai da muka yi kwana 3 muna neman matar ba mu same ta ba. Ita ta riga ta ba Allah, ba za ta karɓa ba. Sai da 'yan kwamitin suka kalli receipt ɗin, suka je shagon da aka sayo gwal ɗin, aka bi gindin receipt ɗin, sannan aka gano sunan matar. Bayan an gano sunanta da adres ɗinta, aka kawo, muka sanar a wajen tafsiri, muka ce matan nan mun gano ta, wance ce a anguwa kaza take, ko ta karɓi gwal ɗinta ko mu tura 'yan agaji har gida su kai mata. Amma duk da haka bata karɓi gwal ɗin ba, ta ce ta riga ta ba Allah fi sabilillahi, saboda tana so ta taimaki wa, ta taimaki addini, ta taimaka wa marayu.
Allah. Addinin
Idan Allah ya ga dama, gaba ɗayan ku nan kamin gobe 'ya'yanku sun zama marayu ko ba su zama marayu ba?
Sun zama.
Sun zama marayu. To ashe ku rinka nuna tausayi ga marayu, wannan sai ya sa Allah ya ji tausayin 'ya'yanku yayin da ku kuka bar duniya. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Amma kun san wani babban abun bakin ciki? Akwai kishiyar da za ta mutu ta bar kishiyarta, ta bar yara ƙanana marayu. Wai ita wannan kishiyar, saboda gabarta da uwar wa'annan marayu, haka za ta ci gaba da azabtar da wa'annan marayu a cikin gida. Wai tana huce gabarta da kishinta da uwar marayun da suka rata da su. Wai mace ta mutu tana kabari, wai amma ke saboda tsabar kishi da bala'in kishi, Wai har yanzu baki huce ba, wai tana kabari amma kina wato azabtar da 'ya'yanta. Na'am, tana yiwa ki ce ba maraya ba ne tunda yana da uba, uwa ce kawai ta mutu. Yaro yayin da yake ƙarami, ko da wato babansa bai mutu ba, uwarsa ce kawai ta mutu, duk da ba maraya ba ne, amma ta wani gefe ya ɗauki ma'ana ta maraya, yana da buƙata a tausaya mashi.
Ƙwarai.
Amma ita saboda ƙeta, saboda mugunta, haka za ta rinka azabtar da yaron, ta ƙulla masa sharri, ta ƙulla wa yaron sharri. Akwai wata baiwar Allah, mun yi wa'azi a wata makarantar mata, ta rubuto takarda ta ce, malam, na aikata wani laifi, ka roƙa mana Allah ya gafarta mana.
Na'am.
Na ce me ya faru? Ta ce bokaye na shiga na haukata kishiyata.
Mm-mm.
Yanzu haka ta haukace, tana can kan hanya tana jefe-jefe da yara, tana yawo tsirara. Ta ce ta bar ɗa a gidan saboda gaba da nake da ita, bayan ita na shiga bokaye na haukatar da ita, ɗan ma sai na ga baran iya zama da shi a cikin gidan ba, na sa masa guba a cikin abinci ya ce mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ta ce ne ta kukan ƙarya, ba san a zuciyata murna nake ba.
Mm-mm.
Aka je aka yi jana'izarsa aka binne. Yau ga ya sunna ta bayyana, na gane sunna, aka rama kalla, ya zan yi Allah maɗaukin sarki ya gafarta mu. Ku ji bala'i da mata ke shiga saboda kishi. Allah ya ce kalla balla tukrimuna yatim. Sai Allah ya ce mai a gaba alarama?
Na'am.
ولا تحضون على طعام المسكين.
Allah maɗaukin sarki ya ce matsalar ku ta gaba shine ba kwa kwaɗaitarwa bisa abincin miskini. Ga talakawa suna shan wahala amma ba kwa son taimaka musu. Yanzu ku leƙa ku gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya kwana a ƙoshe da iyalansa, makwabcinsa ya kwana da yunwa, wannan mutumin ba mai cikakken imani ba ne.
Na'am.
Da Allah yau makwabta suna bincika makwabta su ji makwabta sun ci abinci ko ba su ci abinci ba. Yau ina ruwan makwabci da makwabci dan uwansa?
Na'am.
Saboda yadda duniya ta zama, za ka samu mutum yana da wadata a gidansa, kullum abinci sai dai a zuba a bokitin shara a kai juji, amma ga makwabtansa na kwana da yunwa, suna kwana ba abinci, babu abin da ya dame shi. Na'am, a matsayinki na matar aure, ya halatta ki ɗebi abincin mijinki ki taimaka wa makwabta ko ki ba almajiri in ya zo? Ya halatta ko bai halatta ba? Malamai suka ce ya halatta, amma da izinin miji. Idan kika ɗebi abincin miji kika kyauta ko kika yi sadaka ba da amincewarsa ba, za a ta da ke cikin gingima gingiman barayi a ranar tashin alkiyama. Ina fata an gane wannan.
Na'am.
Amma ana so ki kwadaitar da shi. Mai gida, mukan dafa abinci ya saura, ga makwabtanmu kaga talakawa ne, almajirai suna shigowa, ina so ka mun izini idan irin wannan ya faru mu rinka ɗiba muna ba su sadaka. Mai gida ya ce babu matsala, ki rinka ɗiba kina ba su, Allah ya saka miki da alkhairi. Duk sanda kika yi sadaka, shi ya samu lada, ke ma ki samu me? Ke ma ki samu lada. A irin wannan babin shine abin da ya halatta. Idan ke ke da wadata, mijin naki talaka ne, ya halatta ki yi wa mijin sadaka ki taimaka mashi.
Na'am.
Yayi me? Ya halatta. Saboda me? Saboda hadisin Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi akan muhimmancin sadaka. Sai Zainab ta ce wa mijinta Abdullahi dan Mas'ud, ina so idan ka amince ka je ka tambayi annabi, annabi ya baka izini, tunda ya mana wa'azi mata mu rinka yin sadaka, to ina so in na cire sadaka in baka tunda kai talaka ne. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wannan shawara take tana da kyau ƙwarai da gaske, sai dai gaskiya ina jin kunya, ba zan iya zuwa an gaya wa annabi cewa matata ta ban sadaka ba.
Na'am.
Ya za a yi? Ya ce ke na baki izini ki je ki tambayo da kanki. Nan take ta sa hijabinta ta kama hanya zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ta je sai ta samu annabi yana tare da mutane, sai kunya ta sa ta gagara karisawa. Tana nan tsaye sai ga wata mata cikin mutanen Madina, ba Ansariya ce. Da ta zo sai ta ganta a tsaye, sai Zainab ke tambaye ta ina zaki je? Sai ta ce zan je ne wajen annabi, ga tambayar da zan masa. Sai Zainab ta ce ni ma tambayar da za ta kai ni kenan, amma ina jin nauyi, ina jin kunya, na gagara isa.
Na'am.
Sai suka ce bari mu jira in wani namiji ya zo sai mu sa ya je tambaya mana. Suna nan sai ga Usama dan Zaidu ya zo zai wuce, sai suka kira shi, sai suka je ka je kai mana tambaya wajen annabi, muna so mu fidda sadaka amma muna so mu ba mijinmu, in annabi ya amince sai mu cire mu bashi. Nan take Usama ya kama hanya ya je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ya Rasulallah, kaga ga wasu mata can guda biyu a tsaye. Ya ce eh. Ya ce to sun zo ne suna so Ka musu izini sadaka da kace su bayar su rinka ba mazajensu, don mazajensu talakawa ne. Sai Annabi ya ce wasu mata ne? Usama ya ce a ɗayar na santa Zainab ce, ɗayar kuma matar Madina ce ban santa ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ayyu zayanib, wacce a cikin Zainabobi da muke da su? Wannan ya nuna akwai mata masu suna Zainab Zainab da yawa a cikin matan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Sai Usama ya ce masa Zainab ce mata Abdullahi dan Mas'ud. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka ce musu idan suka cire sadaka suka ba mijinsu to Allah zai ba su lada ninki biyu saboda sun ba da sadaka kuma sun sadar da zumunta ta aure.
Na'am.
Wannan ya nuna idan kika yi wa mai gida cefane kuma kika masa cefane fi sabilillahi da kuɗinki, kin yi don Allah, ladar da za a baki ninkin lada biyu za a baki. Ina fata an fahimci wannan.
Mm.
Na'am, bai halatta in kin masa cefane ki ce ya biya ki kuɗinki ba, ya halatta. Kin sai magi ko kin sai siga ko kin sai gishiri ko wani abu a gida, mai gida ya dawo ki ba da lissafi ki ce a biya ki. Wannan abu ne ba laifi ba ne, ya halatta. Amma idan kika ce kin masa sadaka za a baki lada riɓi biyu, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai mata da dama ba sa da hikima. Menene ba su da hikima? Ba su san lokacin da ake tambayar miji bashi idan ana bin miji bashi ba. Yau miji ya kwana a ɗakin abokiyar zamarki wacce kuke cewa kishiya. Yau ya dawo ɗakin ki, yana dawowa ɗakin ki ya zo da murna da farin ciki. Kawai kuna zauna kuna fara fira, ki ce to dakata kada in manta, na san gobe za ka bar ɗakin nan, magana kuɗi na, kaga satin da ya wuce akwai naira 250, in baka manta ba ta taliya akwai 150. To idan kika rashin sa'a bai da kokobo, nan take sai hankalinsa ya tashi, sai rai ya ɓaci, ƙarshe abin sai ya koma rikici.
Mm.
Yau ya zo ɗakin ki, maimakon ki tsaya ki ci moriyar mai gida zai kwana ɗakin ki ya ɗebe miki kewa, sai ya zama da kin zo da rigimar da bala'i da bala'i za a kai safe.
Mm.
Kin ga ke an sha ki 2-0, kuɗin ki ba a biya ki ba kuma kin rasa mai gida. Amma wacce take da wayo ba ta tambayar mai gida bashi sai sanda zai bar ɗakin ta. Idan kwana biyu yake yi ya gama kwana biyu zai wuce gaba.
Mm.
In kwana ɗaya yake yi ya gama kwana ɗaya zai wuce gaba. Sai da shi to mai gida magana kuɗi na, sai ta bashi lissafi. Ko an rabu baran baran oho, kwana biyun ta da ta kalmashe kayanta. An gane wannan? To shine wala tahudduna ala ta'amil miskin ko wala tahadduna arwa'i hafs. Sai Allah ya ce mai a gaba alarama.
وتأكلون التراث أكلا لما.
Allah ya ce daga cikin matsalar al'umma da take jefa su cikin bala'i shine wa ta'kuluna turasa, kuna cin dukiya ta gado akalan lamma, ci na cinyewa gaba ɗaya. Wato al'ada ce ta mutane cin dukiya ta gado. Yau idan mutum ya mutu ya bar 'ya'ya, to in ba sa a yi ba, ƙannansa da yayunsa su za su fara cutar yaran a matsayinsu na baffanin yaran, waɗanda su ya kamata su tausaya musu.
Na'am.
Kun san wani bala'i? Yanzu mata da dama suna neman haihuwa don gado ne. Idan ka ga mata a gida suna competition ɗin haihuwa, to yawancinsu ba suna competition ɗin haihuwa saboda su yi wa yaran tarbiyya su zama alaramomi mahaddatan Ƙur'ani ba ne. A kowa lissafi take yi wani gado za ta samu idan mijin ya mutu. Dama su mata a da su miji ne zai fara mutuwa, ita tana nan. Wannan shine lissafinsu. Mata yau za ka ga mace ta mutu, mijinta ya mutu, ya barta da 'ya'ya. Idan aka yi rashin sa'a akwai wasu 'ya'yan da ba nata ba, to su ma tunaninsu ya za ta yi ta cuce su. Duk wani abu muhimmi sai ta ce ai mijin tun kamin ya mutu ya bata shi kyauta. Ya baki kyauta, ina shaidar ki cewa ya baki kyauta?
Mm.
Wannan wai duk hanyoyi ne da matakai na ya za ta sai ta samu rabo mai yawa a dukiyarsa. Ke baki da hankali ne? Ba kya ganin da dukiyar duka ta sace shi kadai, amma bai daina nema ba, ta masa kaɗan, sai yanzu ke da ko kasuwa baki iya ba, ki ɗauka wai cikin abin da za a raba baki a nan ne zaki arziki. Wani rashin hankali ne wannan? Akwai fa matar da mutumin da ya mutu ya bar matansa guda biyu, ɗaya amarya ce, ɗaya uwar gida. Uwar gidan tana da 'ya'ya amma duka mata ne.
Na'am.
Ita kuma amarya bata haihu ba amma tana da ciki. Kun san me ya faru?
Na'am.
Ana zuwa bayan ya mutu ba dama a raba gado sai idan Ta haihu a gane a ga namiji ta haifa ko mace ta haifa, domin a san gadon yadda za a raba shi. Wallahi nan take uwar gida ta shiga bokaye. Wai me yasa ta shiga bokaye? Wai a zubar da cikin amarya saboda kada ta yi gado. Ita kuma amarya, ita ma da ita da danginta suka shiga bokaye. Me yasa suka shiga bokaye? Ya za a yi cikin kada ya zube saboda a samu gado. Sai ya zama tsakanin uwar gida da danginta da amarya da danginta sai fasin fasin ake na tsafi. Wannan ya tunkuɗo kulumboto, wannan ya tunkuɗo kulumboto. Ana nan ana nan sai amarya cikin ikon Allah sai ta haihu. Kun san me ta haifa? 'Yan tagwaye maza ta haifa. Da wannan amarya ta haifi 'yan tagwaye maza, ranar uwar gida bakin ciki kamar za ta mutu. Ita kuma amarya danginta da 'yan uwanta katti-kattin rediyo aka samu, aka zo gidan aka sa kiɗa. Gidan da aka yi mutuwa fa. Aka kwana ana tiƙar rawa, ana zaki ja kilo da yawa. Ana tiƙar rawa wai za ta ja kilo da yawa, wai za su samu gado da yawa. Ko kalli lalacewa ta mata da rashin sanin addini. Wa ta'kuluna turasa akalan lamma. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
وتحبون المال حبا جما.
Allah ya ce matsalar ku ta gaba, wa tuhibbuna mala, kuna da son kuɗin tsiya. Kowa dai ya za a yi haye, ko in ya haye ya haye siradi ne ba sa abin da ya haye ba. Wa tuhibbuna mala hubban jamma. Wallahi daga cikin abin da ke gurɓata tarbiyyar iyalai a halin yanzu shine wannan son kuɗin tsiya. Mata, kuna tarbiyyar 'ya'yanku akan son kuɗi, son kuɗi na bala'i. Yanzu idan mace za ta aurar da 'yarta, wai tsohuwa za a nemo wai ta zo ta yi wa yarinyar kuɗu ba. Tsohuwar fa bata san addini ba. Ita ma tsohuwar tana buƙata a mata kuɗu ba.
Na'am.
Wata tsohuwa ce ta kwankwaɗi bidi'a, ta cika cikin ta tatil da bidi'a. Wai an kawo ta, wai ita ce wai za ta yi wa yarinya kuɗu ba, yarinya da za a kai ɗakin miji. Dama da ta zo ba za ta ce mata tabi Allah tabi annabi ba ne. A ta ce to ke saurara, mu tsofaffi mun muka ga jiya muka ga yau. Shi namiji ba ɗan goyo ba ne. In kin riƙe namiji uba za ki mutu marainiya. Ba kula harkar arziki da namiji.
Kowa ya san gaskiya ne.
Shawarar da nake baki, ki dage ki kwakwali rabanki. In ya cire rigarsa lalube aljihu. In ya baki kuɗin cefane, ɗan kwakwali wani abu. In ya kawo buhun shinkafa, auni tiya uku ki aika ki saida, ki ƙara kunshewa. Yar taliyan nan zari guda huɗu, ai ba zai gane ba. In ya ce ya aka ki ce an yi ta baki ne da baya nan. Haka za ta rinka cuccusawa yarinyar. Ta yi ta bata misalan banza da wofi, ki ga yar gidan wace ce wace ce, sanda aka yi aurenta ɗakin ba komi, amma da ta rinka zara kuɗin cefane, tana ɗan lalube aljihun shi, tana ɗan harhaɗawa, tana turawa gida, ana mata adashe hannu bibbiyu, da kuɗin suka taru ta kwasa zubin farko, aka siya mata akuya a kyalla. Yanzu je ki ga ɗakin ta ya cika danƙwam da kaya. To na ji ya cika damƙan da kaya. Wannan kwanukan banza da wofi da kuke tarawa a ɗaki, da roses, da wa'annan show glasses da kuke, me amfanin su?
Mm.
Ba ɓeraye ne ke kwana a ciki ba? Me amfanin su? Za ka ga mace ɗakin ta damƙan da kwanuka, amma sai ta shekara bata canja wa mijinta kwanan abinci ba. Kwanan mijinta ya yi lamba. Akwai wacce da marfin kwanan sha ake rufe langatuwar mijin nata, amma ga kwanuka a ɗaki a jere, bata ɗauko ɗaya ta sa masa abinci ba. Me amfanin wa'annan kwanukan?
Babu.
Matsiyata da tattara su gaba ɗaya aka kai kasuwa aka sayar, ta saya mijin masara da bata fi lada wajen Allah ba. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Yanzu yau idan ka zo kana neman yarinya aure, wai sai ka ji ana tambaya kawaye, sai a kyalkyale da dariya a ce ai mijin nata gurgu ne. Kun san wane ne gurgu? Wai bai da mota. In ka ji an ce gurgu to bai da mota ne. Ko kuma ka ji an ce ai kurma ne. Kun san wani miji ne kurma? Wai bai da handset.
Mm-mm.
Yanzu yawan ka je wajen yarinya hira, wai handset ɗin da ka zo da ita ma wai dubawa take ta ga menene kake riƙe da ita. In ta ga wata ƴar ƙaramar Nokia ko wata ƴar ƙaramar Samsung, sai su kalli juna da ƙawata, sai a zumbura baki a tuntsura dariya. Kai yanzu an riga an gama da kai, ba ka ƙara gane kanta ba. In kana so ta yi respecting ɗinka, ta yadda miji ne ya zo, sai ta ganka da wata babbar waya tana walƙiya, da wata BlackBerry ko wata Samsung Galaxy ko wata mai walƙiya haka, kana zarowa kana surutan banza da wofi. To a lokacin ne za a girgiza kai a ce wallahi kin yi sa'a. Ko kan mutane kake sayarwa babu abin da ya dame ta, ba abin da ya shalle ta.
Amma kai, ku ji tsoron Allah ya ku mata. Duniyan nan ba dawama aka zo ba. Ku ɗauki aure ibada, ku ɗauki aure ana yin shi don Allah. Idan kuka yi haka, Allah yana iya rufa muku asiri. Kina iya auren talaka, daga baya Allah ya bashi kuɗi. Yana faruwa ko bai faruwa? Na san wanda ya nemi wata yarinya da aure a cikin garin Kano. Iyayen suka ce talaka ne, ba za su bashi ba. Yarinya ta ce sai shi. Ba irin wulakanci da iyayen ba su yi mashi ba. Har ruwan wanke-wanke sun taɓa watsa mashi. Ya zo suna fira da yarinyar, aka turo wata kanwata da ruwan wanke-wanke, aka ce ta je ta kwarara masa aka. Yana zaune ta juya mai ruwan wanke-wanke da kanzo-kanzo a kansa. Yau bai tashi tsaye, ta ce matsiyacin banza, matsiyacin wofi, mu ba za mu ɗaura akuyar mu a fako ba, ka san inda dare maka. Ita kuma yarinya ta ce sai dai a mutu sai shi za ta aura. Ƙarshe ba arziki, dole aka ɗaura auren. Amma iyayen da 'yan uwan da dangin duka suka ƙaurace mata, ba wacce ta ƙara taka inda take. Haka aka yi aurenta, ba wani kayan arziki. Ya ce oho, shi dai yana son matar shi, talaka ne. Ƙarshe suna cikin tafiya, Allah ya mai da shi multimillionaire.
Allahu akbar.
Idan kana ƙirga gingima gingima masu kuɗi a Najeriya, zaka sa shi a ciki. Ya gina mata wani irin kantame mai gida, gidan gari guda da in ki shiga gidan sai ki bata, baki san ta inda zaki bi ba. Ga interlocking, ga terrazzo, ga marbles, ga laser chairs, split air condition, komai akwai a cikin gidan. Ga masu shara, ga masu wanke-wanke, ga masu goge banɗaki, ga masu kunna wuta da kashewa, ga masu bayin fulawa, ga masu gadi, ga komai akwai a cikin gidan. Ya sayo mata wasu rimbiɗa rimbiɗan jib aka aje a cikin gidan. In za ta je anguwa sai dai ta kame a bayan jib, a ja ta aje a kai ta, ta danna AC. In an fada galan ba ta san an fada galan ba, saboda rusheshiyar jib mai cik observer, sai dai ta je an dan gyara mata zama kawai an wuce. Wai bayan an gama wannan kuma sai dangin da yan uwan wai suka zo za su rinka gurgura. Ya ce ƙarya kuke yi, matata kaɗai na sani. Ya ce ba ni ba ku, ke yan uwanki ne, in kin ga zaki taimake su ba haramun ba ne, ya halatta ki taimake su. Cikin kuɗaɗen da nake baki kina iya taimakon su, amma ni da kaina in ɗauka in ba su ko kwandala ba su so na ban san su a zauna lafiya. Wai sai aka fara turo malamai wasu musu sulhu. Da talaka ne, daga baya Allah ya yi mai, Allah ya wadata shi. Kada ku rinka wulaƙanta talaka saboda ya zo neman yarku. Nan gaba ba ku san abin da Allah zai mai da shi ba. Abin da annabi ya ce, iza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutumin da kun yarda da addininsa, kun yarda da kyawawan halayensa, ya zo neman yarku, annabi ya ce ku bashi. Annabi ya ce in ba ku yi haka ba fitina za ta faru a bayan ƙasa. Yanzu ba kun ga da ya zama ba a son ba mutane aure saboda addini sai saboda dukiya, kun ga fitinar da take faruwa a bayan ƙasa. Kawai a ɗauki wani fasiki, yarinya na tsatsiya mai zuwa islamiyya, mai hijabi, mai karatun Qur'ani, a samu wani tintirin fasiki a bashi saboda yana da kuɗi, ya je ya ta zina da 'ya'yan arna, ya ɗauko cutar kanjamau ya makala mata, ya mutu ya batta, a rasa mai aurenta, ta zama lahira salamu alaikum, ta zama rijiya gaba dubu, kowa ya baki ya ba Allah. Wa tuhibbuna almala hubban jamma.
Hubban jama'a.
Sai Allah ya ce me?
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Kai Allah rama maimaita musu wannan ayar. Kalla.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Dakkan dakka. Allah ya ce a'aha, kuna nan ana ta buge-bugen neman duniya, ya za a yi a tara, buga nan buga nan, haɗa nan haɗa nan, ya za a yi sai na ɗaura irin zani kaza, sai na sa takalmi iri kaza, sai na yi kaza iri kaza, sai na rataye gwal iri kaza, sai an yi kaza an yi kaza. Ana nan ana ta wannan hauma hauma da bagada bagada. Allah ya ce a'aha, iza dukkatil ardu dakkan dakka, ai dakkan ba'a da dakkin.
Na'am.
Allah ya ce idan aka nike ƙasa nikewa, in ji Allah maɗaukin sarki, nikewa bayan nikewa, a lokacin kuma kiyama za ta tsaya. Allah ya